Wani gida ne mai kyawu daga waje, ba sai mun shiga cikin gidan ba. Gidan Mado, gidan Mado, gidan Mado. Shi dai bai kula da tarbiyyar gidansa, sannan baya kai abinci ba gidansa. Wannan shi muke cewa Mado. Sai dai ya kashe wa 'ya'yan banza, gashi da mammako baya sanya hau mota. Wannan irin mutum ne wannan Mado? Tsoho ne bai kula da kimarsa, balle kima ta gidansa. Kai kuje wani zancen banza, baya ci kuma bai bayarwa. Bai kula da tarbiyyar gidansa, balle da'a ta 'ya'yansa, sai dai ya Mado Mado ne mai ɗabi'u na yara mai soke.
Ah, sarkin gida, lafiya? Ko na ganka a ofis ɗinmu yanzu?
Eh wallahi.
Da fatan dai lafiya.
Lafiya lau, mai gari ne ce na san ganin ka yanzu yanzu.
Yanzu yanzu kuma? To ai ba matsala, shikenan, sai mu tafi, sai mu je. Eh.
Gidan Mado shi dai bai da kula. Gidan Mado. Mai waƙa ba mai kiɗi muje, shi dai Mado bai da misali tun da bai kula da haƙi. Gidan Mado wani sirri ne, gidan Mado wani ɗaki ne.
Shugaban 'yan doka, muna godiya da wannan amsa kira da kai. Akwai wasu abubuwa da suke faruwa da Allah muke so ka shugaba ka umarci yaranka su ƙara jajircewa akan jajircewa da suka yi. Da Allah, irin abubuwa na barna wanda da daɗi, na san wasu abubuwan ma suna zuwa kunnanka. To wannan abubuwa ba ma jin daɗin su. A taɓa wannan, a taɓa, babu wanda ya tsira, babu yaro, babu babba, babu namiji, babu mace, babu duk wanda ya zo hannunsu za su yi ɓata musu rai. Yau abu yar wannan a ƙwace, gobe abu yar wannan a ƙwace. Irin abubuwan da ake yi ne ba masu shi isa mu, saboda jajircewa da aiki da abubuwan da kai na alkhairi a wannan gari, muke ka sa yaranka su ƙara jajircewa, ka umarce su da Allah su ɗora akan ƙoƙarin da suka yi. Da Allah, duk wanda aka samu da hannu dumu-dumu a cikin irin wannan sabgar, ni a matsayina na mai wannan gari, tunda barna suke aikatawa, kar ku kowa.
Ba komai, ran sarki ya daɗe. Da izinin Allah za mu je, za mu sa ido, za mu ɗau mataki insha Allah. Da izinin Allah za mu tabbatar da doka da oda kamar yadda ka ba da umarni.
Wai shin kuna ganin gwamnati za ta ɗauki mataki akan ƙorafin nan da muka kai mai gari kuwa?
Me ka gani? Za su ɗauka mana.
Na ga har yanzu shiru ne.
Haba, ku daina wannan magana ma, insha Allah za a tunda an riga an kai kuma an riga an kai.
To ai shikenan, na ji an kira sallah kuma tashi mu je mu sallah, in ya so muka da sai mu ci gaba da tattaunawa.
To shikenan.
Okay, ba mu.
Yes sir. Don haka ba za mu yadda ɓata gari su ɓata mana wannan garin ba. Don haka dole mu ɗauki mataki.
Yallaɓai, ya sunan wannan operation ɗin?
Sunan wannan operation shine Operation Rufe Ido.
Yes sir.
Don haka kowa ije shirya dukanku. Za ku iya tafiya.
Yes sir.
Mai waƙa ba mai kiɗi muje, shi dai Mado bai da misali tun da bai kula da haƙi. Gidan Mado wani sirri ne, gidan Mado wani ɗaki ne, gidan Mado wani gida ne.
Ga ne gida ma.
Ba muka ba mu muje da sauri, shi dai ya zamto kawai tun da bai kula da haƙi. Gidan Mado, gidan Mado.
Allah sarki, ya jikin naki?
Da sauƙi dai, dan gwari.
Allah sauke. Shine na kawo miki wannan abu mai sanyi yanda zaki sha ki ji sanyi a jikinki, saboda ina son ki, kin ji ko matata?
To dan har da gajiya haka?
Eh, ai saboda ina ji da ke ne sosai.
To kwa na gode sosai wallahi, Allah ya saka da.
To madalla.
Kaga na dai ji sauƙi sosai ma.
To Allah sauƙi.
Amin amin.
Na gode, Allah ya saka.
Ba damuwa.
Gaskiya shi yasa nake bala'in sa.
Ai wannan yi wa kai ne saboda ke mata na ne ba.
Allah sarki.
Saboda mutumin da yake kaunan ka, kaga zai faranta maka, saboda yasa nake faranta miki.
Sosai ma wallahi, idan baka ƙauna ta dan gwari, ai ba za ka zo ka.
To kin gani, saboda faranta mai soyi kaga da daɗi ba.
Faranta uwaka. Don shi gyara kai kamar kullum magani.
Sani baba.
Faranta uwaka.
Ina gajiya?
Ban gaji ba, in ban inda da na gaji za ka gani. Uban wa kawo ka nan? Kan ƙara ganin ka a gidana. Wallahi in na ganka zan sa itacen fyaɗe kan ce farfaɗiya ce. Bagwarin banza yana. Kai da fuska kamar duwawu.
Ba muka ba mu muje da sauri, shi ne ya zam tsohon kawai tun da bai kula da haƙi. Gidan Mado, gidan Mado, gidan Mado, ce gidan Mado. A nan ne ake taraliya, cikin sani ake cakwakiya. Yana da shi amma ba sa ciye, da arziki sai na shan wuya. Wannan sai a gidan Mado. Ba muka ba mu muje da sauri, shi ne ya zam tsohon kawai tun da bai kula da haƙi. Gidan Mado, gidan Mado, gidan Mado.
Altine? Na'am Umma.
Zo nan Altine.
Umma gani.
To, wai ni kan Altine ina so in tambaye ki.
To Umma.
Wai ya maganan ki ne da ɗan gwari kan? A'a. To, ki ce dai abu ya daidaita kenan. Gaskiya na ji daɗi in dai haka ne. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. A'a, na ji daɗi sosai wallahi. A'a, to shikenan ba matsala, insha Allahu za mu san yadda za a yi.
A ƙarya ne, akwai matsala. Akwai matsala. A nan gidan? Eh, na ita ina ɗan gwari. Babbaran banza, bagwarin wabi. Mutum ko yaren shi ba ta ji. Da sakiyan ba mai kaza kai. Da sake. Aure da ɗan gwari da ita. Na karya, babu shi. Babu shi.
To, yanzu malam da bakinka kake faɗan wannan magana cewa aurenta da ɗan gwari babu shi, ka karya?
Kwarai kuwa. Kwarai. Aure shi da ita babu, na karya, babu wannan magana.
Kai ka sani kuma.
A ɗauko abin nan. In kuma za a nuna min ni ba ni na ubanta ba, a nemo mata wani uban ya ɗora mata aure da ɗan gwari in gani.
Tab.
Amma in dai ni ne ubanta a nan gidan, ban san wannan magana ba. Bagwaran banza, bagwaran wabi.
Ikon Allah. Kun ji malam kuma da wannan magana? Shi malam baya rabuwa, komai nashi baya rabuwa da abin da zai daga hankali. Ki kwantar da hankalinki da Allah da Annabi, ki ƙyale malam. Ki ƙyale malam.
Sarkin gida, ya na ganka da sauri haka?
Wato mutane na gani suna ta aiki.
Suna ta aiki. Wani mutane kenan?
Yan doka mana.
To ai haka ake so. Suna nan suna ta aiki. Haka ake so. Daman kuma ka gan su. Akwai gun da zan ci. Kuma tun da nake jiran shigowarka sai kuma gashi. Saboda haka zan tafi. Kowa ya zo nema na sai ka gaya masa na je unguwa. Amma insha Allah zan je in dawo akan lokaci. Yawwa, sai su samu su zauna.
An gama ranka ya daɗe.
Abokina, ina kake ta sauri ne haka?
Kai dai bari dai kurum.
Na gaya maka ka daina tunane-tunanen nan, ka ragewa. Ya yi yawa tunane-tunanen da kake, ko ina kake nan bazar-bazar da ranar nan.
Gaskiya ne, ni ma na yin ƙoƙarin haka, amma ka san abin sai a hankali.
To dai zan gaya maka, zan ci gaba da gaya maka abin da nake gaya maka, ka da rage yawan tunane-tunanen nan da kake yi, saboda zai iya haifar ma da matsala a rayuwa.
Gaskiya ne, addu'a ita ce mafi alkhairi a rayuwa. Duk abin da ya same ka yi addu'a. In Allah da Allah majikan bayansa ne. Shi ya ce kama ka roƙe shi ya biya maka buƙatunka. In Allah muna nan muna ci gaba da addu'a, sai dai Allah ya taimaka mana.
To ya magana neman aikin da kake, ka samu kuwa abokina?
To muna nan muna ta roƙar Allah, kuma da yardar Allah da alfarmarsa insha Allah za mu dace.
Sorry abokina, insha Allahu za a dace, a ci gaba da yin addu'a. Allah mai taimakon bayi ne, zai taimaka insha Allahu.
Tiyare, na gode. Insha Allah zan ƙoƙarin haka. In Allah ya yarda. Na gode abokina.
Yaya? Yaya?
Ya aka yi da Allah? Ina rubuta waƙa ta kira sai da kafiya ta zo min. Yanzu ga kin sa na manta, ya aka yi?
Kalan waƙa kake rubutawa?
Ina rubuta budurwa ta waƙa ce wacce muka rubuta a makaranta.
Yaya, dan rera mun waƙa in ji.
Jamima zo Jamima, Jamima zo Jamima, ni rayuwa ta sai da ke, in babu ke to ba ni.
Kai, amma waƙar yaya ta yi daɗi.
Ko kanwata? Eh, takunki na jiyo kwas-kwas, mai kyau da kwalliya fes-fes, idan ki yayi fari tas-tas. To shi ke iya na tsaya.
A a a, yaya, wannan waƙan ya daɗi, ni ma kamar.
To ke madamin kina makaranta ki ban kin kandi sai ki kwata kandi ce mana ko kanwata?
Lada ake gidan madoshi dai ba shi kula, gidan madoshi dai bai da kula, gidan mado. Mai waƙa ba mai kiɗi muje, shi dai mado bai da misali tun da bai kula da ake. Gidan mado wani sirri ne, gidan mado wani ɗaki ne, gidan mado wani gida ne. Ba muka ba mu muje da sauri, shi ne ya zam tsohon kawai tun da bai kula da haƙi. Gidan mado, gidan mado, gidan mado, ce gidan mado. A nan ne ake taraliya, cikin sani ake cakwakiya. Yana da shi amma ba sa ciye, da arziki sai na shan wuya. Wannan sai a gidan mado. Ba muka ba mu muje da sauri, shi ne ya zam tsohon kawai tun da bai kula da haƙi. Gidan mado, gidan mado, gidan mado, gidan mado. Ta ta. Waka ba mai kiɗi muje, shi dai mado bai da misali tun da bai kula da haƙi, tun da bai kula da haƙi, tun da bai kula da haƙi.